Ku yi subscribe a shahararren tashar mu mai suna Ozuk Entertainment don more nishaɗi.
Aboki, kaga aboki, aboki, kaga aboki, aboki na ƙwarai.
Yawwa, Alhaji Abba, to Dama kai nake nema.
Alhaji Mati. To, lafiya ko sallama babu haka?
Ruwa a jallo. Ai ba kowa ba irin ku ake wa sallama ba, ko zan yi sallama ai ba zan ma sallama ba.
To.
Dama so nake mu haɗu da kai in yi maka wani akan shigan min al'amurana da kake yi.
To, ni kuma me na yi na tare?
Yawwa, ka bi ni nan, nayi nan, kayi nan, nayi nan, kayi nan.
To, To, Alhaji Mati, wani abu ne kuma ya faru haka?
Ka ka ƙyale ni in huta mana. Nan wannan mutsiyacin Malam Naziru, ba ka biya masa kuɗin gida ba?
Malam Nazirin ne matsiyaci, babban mutum?
Babban mutum, ina ruwana da babban mutum? Ni kuɗi na na sani, kuma ina so in jaddada maka, mai gari mun je ba so ɗaya ba so biyu ba, ya sasanta mu tsakanin ni da kai, amma har yanzu baka daina shiga rayuwata ba.
Malam Alhaji Mati, Malam Naziru gida aka zo aka roƙe ni arziki. Babban mutum kamar Malam Naziru muna gari ya roƙi arziki a gurinmu ba za mu yi masa ba, to suwa za mu yi wa?
Wannan kai ka jiyo, kai ka jiyo wannan, amma ka duba fa, kududdufi na marayu zan saya, ka je ka bi ta ƙarƙashin ƙasa, ka ƙara kuɗi an sayan maka. Sannan rumfan Malam Idi da aka yi kidnapping ɗinsa, ana so a sai da ita, A karɓo shi. Ka kuma bi nan ƙarƙashin ƙasa, ka je ka yi ƙari, an sayan maka. Yanzu wannan rayuwa ce?
To Alhaji Mati, na ga dai ni ban san yanda kuka yi ba, zuwa aka yi aka mun magana filin nan, na je na siya. Rumfar Idi Mai Gwanjo da aka zo aka mun magana, ban san me yake ciki ba.
Kanka ake ji.
Aka zo aka ce mun ga rumfa ka siya, na siya, gaskiya na biya. Shikenan na yi laifi?
Kanka ake ji.
Eh, komai aka zo wajen ka kai ka siya, ba za ka yi gaskiya ba, sai ka siya son zuciyarka, saboda kaga mutane sun matsu za su je su biya kuɗi na fansa da aka kidnapping ɗin Idi Mai Gwanjo. Shikenan sai ka siya son zuciyarka.
Kai ne baka san daɗin kuɗi ba, amma ni na san daɗin kuɗi.
Kai ka san daɗin kuɗi. Shi yasa baka tsoron Allah kenan.
Ai, ni ko nake jin tsoron Allah?
Baka Allah.
Tsoron ka nake ji?
Baka tsoron Allah.
Tsoron ka nake ji nace ma?
To dai ka gyara rayuwarka.
Tsoron ka nake ji?
Baka tsoron Allah.
Shi yasa nake maka kashedi na ƙarshe.
Da yake haram yake halak zaka tara dukiyar taka?
Wannan Wannan kuma kai ka jiyo. Ni dai abin da nake so in gaya maka shine duk wani al'amura na ka cire hannunka. Idan an kawo cinikin abu na saya, ko yayi ko bai ba, ba ruwanka. Ko an kawo maka ka ce kai ba za ka saya ba. Wannan shine abin da nake so na gaya maka.
Mu kuma an dai muna gari za a kawo abu na gaskiya, za mu siya gaskiya mu biya.
Kai gaskiya ce da kai?
Za mu siya mu biya. Muna kwatanta, mu ba mu ce mu masu gaskiya ba ne, amma muna gari.
Kwatanta amma ba ka yi.
Muna gari. Eh, muna gari, ba za mu bari ba wani wannan ta kana cin kashin ka yanda ka ga dama.
Kwatanta amma ba ka yi. To amma ni dai daga yanzu abin da zan gaya maka, iya in nai sabgata na ce ba zan ƙara ba. Ko an kawo ma talla, kar ka saya, kar ka saya. In ba haka ba
Kana siya gaskiya a ce ba za a saida maka ba.
Gaskiya Kai ne baka san daɗin kuɗin ka ba, amma ni Alhaji Mati na san daɗin kuɗi.
Ka san daɗin kuɗi?
Na san daɗin kuɗi.
To abu in dai dan Allah ne, an zo an ce maka gashi ka siya, ka siya tsakani da Allah. Ka biya kuɗi.
To da Tsakani da kai nake saya? Tsakani da kai nake saya? To ni dai yanzu abin da nake gaya maka, kada ka sake shiga cikin al'amura na. Ka ji na gaya maka.
Mu kuma in dai muna gari ba za mu bari muna kallon zalunci.
Kai ka jiyo, kai ka jiyo, kai ka jiyo, Kai ka jiyo.
Ba za mu bar zalunci ya ɗore ba. Yawwa.
Alladhi la ilaha illa huwa, ni na san abin da zan ka sake shiga cikin hurumin rayuwata. Dan Lami, zo mu tafi.
Aboki kaga aboki, aboki kaga aboki, aboki na ƙwarai shi ke sharanka kuka, idan ka shiga matsala sai ya taimake ka, daɗi ko wahala ba su sa ya barka.
Wato ɗan Lami. Aikin nan da na ba kafintocin nan yayi.
Aiki yayi kyau sosai kuwa, Alhaji.
Yayi, ko ina da ko ina aiki yayi.
Aiki fa yayi.
Wato ɗan Lami, ka san akwai abin da yake damuna a raina?
To, Alhaji Allah.
Wannan bawan Allah Alhaji Abba ya tsaya min a raina, kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi a zuciyata. Yanzu nan fa aka zo aka same ni aka gaya mini wancan rami na marigayi da na ce zan saya.
Naji, naji, naji. Wanda kake mun bayani rannan kake cewa an ma tallansa zaka bada kuɗin sa.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To sun yi mini, mun yi magana da su cewar na sayi guri 400,000, sai ne musu gatse cewar su je su nemi wani.
Haka.
Kawai mutanen nan sai suka je suka samu Alhaji Abba suka gaya masa, yanzu ya saya.
Inna lillahi.
Ya saya.
Abun arziki bai karɓi kare ba, Alhaji. Abun arziki bai karɓi kare ba.
Ya saya.
Eh?
Wato Lami, wallahi Alhaji Abba, Alhaji Abba, Alhaji Abba, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ran so dan musulmai kenan ko?
Eh. Gaskiya ne, Alhaji Allah.
To zai ga abin da zai abin nan. Ka san nawa ya saya?
A'a, Alhaji Allah.
Naira 1,100,500.
1,100,500, Alhaji.
Kwarai kuwa, ni hauka nake yi in sha wahala in tara kuɗin nawa sannan in banzatar da su? Wannan gurin zan saya 1,100,500.
Wannan, Alhaji Allah, ya ci ma mutunci ya so ya a garin nan.
Kwarai kuwa.
Zuban ma da kima yake so, wannan so yake ya taba kimar ka, so yake manyan garin nan su raina ka, su daina ganin kimar ka.
Wannan haka ne.
Ka je ka sayi abu da daraja naira 400,000, shine yanzu zai zo ya sayi shi 1,100,500.
Haka haka, na san wannan.
Wannan sabgar na gaya ma ba za ta yiwu ba, ba za mu bata ta Saboda in muka ci gaba da tafiya haka, duk manyan garin nan sai sun daina ganin kima ka ko ɗaya.
Ina.
Da kuɗin mu mun san darajar kuɗi.
Kwarai kuwa. Hauka nake, kuɗin nawa da na sha wahala tara su zan ɗiba in sai wannan gurin 1,100,000 har da 500,000.
To ai Alhajin Allah, tunda haka ta faru, da abin da zai tama da hankali ya bata ma rai.
Na. Akwai shawara kenan.
Da abin da zai tama da hankali ya bata ma rai, ni a nan garin da na nemo shawara samu nemo solution abin da Nemo solution abin da zai.
Kai masoyina ne sosai. Lami. Na.
Da haka matso ka ji.
Yawwa, to.
Abin da nake so da kai.
Na.
Tunda da ya tsaya ya mana Kicin kicin yana nema ya higan ma gaba.
Eh.
Yana ka rawar gaban haɗi, manyan garin nan su raina ka.
Ƙwarai kuwa.
Allah nake so da kai, alhajin Allah.
Na'am.
In dai za ka ba da haɗin kai, to zan sanya za a yi a higa a fita a kau da Alhaji Abba, ya ba mu guri ka ci gaba da harkokin.
Kisa.
Ƙwarai kuwa ya Haji. A kashe shi kawai ya Haji.
Sai kuma fa da kai.
To.
Ya Haji, ba Alhaji Abba ba?
Alhaji Abba kuwa.
To Alhaji Abba akwai tamu da shi dama tintin.
To biyu kenan.
Ka gane, kawai a kashe shi, dama ya addaba wa kowa, baya barin kowa ya ji daɗi.
Ƙwarai kuwa, na san da taku a ƙasa kai ma.
Shine ya Haji, ka gane Alhaji Abban nan mugun haushinsa nake ji. Ya addabi rayuwata a garin nan, ba abin da baya mun. Bai da aiki sai ɗiba na ya kai ni gun 'yan bijilanti, 'yan doka, 'yan sanda, har gun mai gari ba yacce bai kai ni ba.
Shikenan.
Ya Haji fa abin da ya sa kai dama tun da can ban kashe shi ba ko. Kawai kayan aiki ne babu da kuma wanda zai tsaya mun. Shi ne ya sa, amma kawai muka haɗa kai kawai ni na san yadda zan.
Na san abin da ya maka mai dawa. To amma yanzu wanne irin shiri kake so mu yi wajen ɓatar da wannan mutumin?
Ya Haji, ina da ni zan tsara in gabatar sannan in ba da umarni. Ka gane ya Haji?
To,
Kawai nan ba sirri sosai. Zan zo gida in same ka. Duk ma yacce za mu tsara mu kawar da shi normal ne. Duk za ka ji.
To ba damuwa, ba damuwa mai dawa.
Bari in ji.
A ɗan Lami. Ba wanda da yake jin mu bayan mai dawa ko?
Ba wanda yake jin mu, Alhaji Allah, ba wanda yake jin mu.
To. To.
Amma fa ina ganin Ina ganin alhajin Allah abun nan fa yayi.
Murna kuma.
A yayi sosai.
Saboda me?
Sosai.
Wannan Shi da imani alhajin Allah.
Sosai. Sosai Allah sosai.
Da gaisa Alhaji Allah, da gaisa.
To, ƙwarai kuwa. Ai abin nan Zo mu je gida.
Wallahi, ai abin nan yayi. Saboda ba shi da imani wannan yaron, na san aikatawa.
Jin daɗin Ƙwarai kuwa, jin daɗin wannan abu da aka yi yau ɗin nan.
Gaskiya ne, gaskiya. Eh, Alhaji Allah.
Zan baka taliya ɗaya da rabin kwanon.
Allah akbar, Alhaji Allah.
Ne.
Gaskiya ne Alhaji Allah.
Wannan shine aboki, aboki kaga aboki.